أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الحمد لله. Dan uwa, bisa yarda Allah da kudurar shi, Allah subhanahu wataala ya kama wannan rana yau da za mu buɗe wannan tafsiri na watan Ramadan na wannan shekara ta 2026 bayan haihuwar Annabi Isa alaihi salam, wadda ta yi daidai da shekara 1447 hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. A muna roƙon Allah subhanahu wata'ala yadda ya nuna mana ranar buɗewa ɗin nan, to Allah ya ba mu ikon gudanarwa, mu ga cewa kuma gashi yau mun kammala ana rufewa kamar yadda muka saba kowace shekara. Kamar yau ne muka rihe na bara, gashi Allah subhanahu wata'ala cikin ikon shi da falalar shi ya raya mu ya kawo mu za mu fara na bana, kuma Allah ya sa mu yi cikin nasara. A muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya kawo ma ƙasarmu lafiya da zaman lafiya da ƙaruwar arziki da kwanciyar hankali, kuma Allah ya ƙara saita al'ummarmu akan abin da zai zama ci gaba ga al'ummarmu na duniya da na lahira baki ɗaya. Kuma muna kira ga sauran 'yan uwa masu tafsirin Alƙur'ani a wannan wata mai albarka don neman rahama, mu tsaya mu yi addinin Allah aiki, mu saita mutane akan abin da zai zama tsira duniya da lahira, mu kiyayi son zuciya da sa ra'ayi da ƙungiyanci na kowace ƙungiya, a ɗora mutane kan abin da Allah da manzon shi ya ce, shi zai ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Muna roƙon Allah ya mana muwafaƙa akan haka. Allah ya mana jagoranci, ya tabbatar da mu ala siratal mustaqim baki ɗaya. Muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya saita shugabanninmu wanda ya danka al'amuran al'umman na ƙasanmu a hannuwansu. Muna roƙon Allah ya saita su, su gano bakin zaren, su saki son zuciya, a yi abin da zai ci da ƙasa gaba, al'umma su samu kwanciyar hankali, a samu gudanar da addini da rayuwa cikin natsuwa. Alfarman manzo Allah, duk wani abu da zai zama na tada hankali da yamutsi, Allah ya kauda mana shi. Wanda shugabancin shi zai zama alkhairi ga al'umma, a zauna lafiya, a samu ci gaba, Allah ya tabbatar mana da shi, ya bashi nasara. Wanda jagorancin shi da shugabancin shi zai kawo fitina da matsaloli cikin al'umma, to Allah ya kauda mana shi da hikimar shi, alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya mana muwafaqa. Za mu ci gaba daga inda muka tsaya bara insha Allah. Muna masu neman taimakon Allah ya ba mu ikon yin abun da yake daidai, ya kauda mu daga yin abun da ba daidai ba. Allah shiga ta malam, bismillah. Bara mun kwanan ƙarshen suratul Kahf, bana insha Allah za mu tashi farkon suratul Maryam alaiha salam. Bismillah malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
سورة مريم عليها السلام مكية وهي 99 آية. بسم الله الرحمن الرحيم. كاف ها يا عين صاد. ذكر رحمة ربك عبده زكريا.
Allahu akbar. To wannan sura da za mu karanta ita ce suratu Maryam.
wato sura mai zancen Maryam alaihassalam bintu Imran. Abinda yasa aka ba wannan sura sunan suratu Maryam, saboda akwai kissar Maryam a ciki, yadda Allah subhanahu wataala ya gudanar da wata ƙudura ta ban mamaki ta samar da ɗa ta jikinta ba tare da yana da mahaifi ba namiji, sai dai mahaifiya mace. Allah subhanahu wataala ya yi wannan don ya nuna cikar ikon shi. Saboda haka za mu ji wannan kissa a cikin wannan sura, shi yasa aka bata suratu Maryam alaihi salam, aminci Allah ya tabbata gare ta. Kuma ita surar Makkiya ce, a Makka aka saukar da ita. Bai hana cewa akwai wasu ayoyi ko ɗaiɗaiku wanda suke na Madina ba, kamar yadda ana samun wata aya ta Madina cikin surar Makka, ana samun wata aya ta Makka a cikin surar Madina, duk ana yin wannan, ana samun ayoyi da yawa. Ayoyinta guda 99 ne, kamar yadda kuka ji malam mai jan baki ya karanta. Tana farawa da bismillahir rahmanir rahim, kamar yadda kowace sura take farawa da basmala, in ba suratul Tauba ba, wadda ita ba a ji ma'aiki sallallahu alaihi wasallama yana fara ta da bismillah din ba, shi yasa ba a yi. Bismillahir rahmanir rahim, muna fara da sunan Allah mai gamamar rahaman nan da ba ta da iyaka duniya da lahira, kuma mai keɓantattar rahama wanda in an jira na kiyama zai tabbatar ma muminai masu imani da ita. A wannan sura ta fara da harufa muqatta'ai, wato wanda suke harufa ne kawai, ba wata kalma ce da zaka ce ga ma'anarta ba, Allah kaɗai ya san ma'anarta. Akwai su da yawa a farkon surori daban-daban cikin Alkur'ani, wasu ana maimaita su, wasu harafi ɗaya ne kamar qaf, kamar nun, wasu uku ne kamar alif lam mim, wasu huɗu ne kamar alif lam mim ra, kamar wasu biyar ne kamar ha mim ayin sin kaf, kamar wannan kaf ha ya ayin sad. To duk dai wannan ta fara da bismillahir rahmanir rahim, kaf ha ya ayin sad, wato kaman ka ce kablasan ha, ha babba in muku da Hausa, ya aini kafa sadi, haka kawai Allah ya ce. Ya fasarar su take, me ma'anar su take, Allah kaɗai ya sani. Kuka ce kafun, ha'un, ya'un, ainun, sadun. To wannan harufa ne wanda suke nuna ijazi na Alƙur'ani, gajiyarwa ta Alƙur'ani. Komai ka ce ga fassarar shi, amma wannan sai dai ƙarshen fassarar shi. Malamai na maganganu da yawa na ijtihadat, a ce kafun suna Allah ne Alkafi, ha'un suna Allah Alhadi, ya'un suna Allah Alhayyu, ainun suna Allah Al'aliyu, sadun ko As-Samadu da sauransu. Duk malamai suna bayanai daban-daban. To amma da duk aka tattara ƙarshe sai a ce meye ma'anar shi? A to ma'anar shi Allahu a'lamu bi muradihi bi zalik. Allah ne shi ya san abin da yake nufi. In ma ya sanar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to manzon Allah bai fito ya bayanin cewa ga abin da waɗannan harufa ke nufi, asrar ne na Alqur'ani. Kuma wani malami ya ce to ai Larabawa kafirai suna cewa su ma Qur'ani ai magana ne, su ma za su iya kirkiro kamar ta. To kamar Allah yana ce masu to ku kirkiro mu gani, ai ga irin harufan da ake karanta Alqur'anin nan da shi, ba su ne ba kablasa. Kamar ka ce ai duk maganar da ake yi ba a ba ta ca ba ne, ga a ba ta ca nan, kai ma ka ɗauka ka haɗa maganar mu ji kai irin ta Alƙur'ani. Ko kuma in kama ana ai ni ma na iya turanci, ba dai maganga ba dai haruffan nan na ABCD ake haɗawa ai turanci ba, to ai ga haruffan ABCD na haɗa, kai ma in ba kai turancin mu ji. To kamar haka ne Allah ya ce ana karanta Alƙur'ani da waɗannan haruffa ne, kafun, ha'un, ya'un, ainun, sadun. Wanda ya ce ga yana iya, wato ya ɗauke su shi ma ya magana a ci ta yi irin ta Alƙur'ani. Kaman ka saƙa wani abu ne ya yi kyau, ana mamaki, sai wani ya ce wannan ai ni ma zan iya. Sai ka ce a to ga zaren, Ga abawa, ga kaza, ga kaza, ga sunan, kaga da suna haɗa ko to ɗauki ka haɗa kai ma kai irin shi mu gani. Sai ya kasa. Kaga ashe abun ba haɗawan ba ne kawai, wani sirri da yake cikin al'amarin. To Allah subhanahu wataala ya mana muwafaqa. To amma duk da haka Allah dai shi ya san abin da yake nufi. Allah subhanahu wataala ya ce zikru rahmati rabbika abdahu Zakariya. Wannan bayani na Alqur'ani da za mu yi yanzu, ambatan rahamar Ubangijinka ne da ya yi bawan shi Zakariya, Annabi Zakariya. Irin rahamar da Allah ya yi mashi ita za a yi magana a nan gurin. Wani lokaci ne?
إذ نادى ربه نداء خفيا.
Qala rabbi.
قال رب إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا ولم أكن بدعائك رب شقيا. وإني خفت الموالي من ورائي وكانت امرأتي عاقرا فهب لي من لدنك وليا يرثني ويرث من آل يعقوب واجعله رب رضيا.
Allahu akbar. A wannan rahama da Allah ya ma Annabi Zakariya, izna da rabbahu, yayin da ya roki Ubangiji, ya kira Ubangiji shi, ya roƙai nida'an khafiya, yayi wani kira wanda yake ɓoyayye tsakanin shi da Allah. Ma'ana ya roƙi Allah cikin sirri a ɓoye. Saboda malamai suka ce to wannan addu'a a ɓoye, ayi ko addu'a a bayyane tana da tasiri kuma Allah na amsa, amma dai addu'a a ɓoye kuma tana da wani sirri na daban wanda ta fi saurin karɓuwa kuma ta fi nisanta daga wasu abubuwa na riya da sauransu. To ya kira Ubangiji kira hafiyan na ɓoye. Wannan kenan, kiran yin addu'a a ɓoye ta fi a bayyane. Kuma na biyu kuma ya ɓoye addu'an ne saboda akwai damuwa wanda ke da shekara 120, matar shi na da shekara 102, kuma a ce yana cewa Allah ya ba shi haihuwa. Ai za a ce to wannan lahiya lau yake kuwa? Ko ba haka ba? Shekara 120. To ya kira Ubangijin shi. Me yasa Annabi Zakariya ya kai shekara 120, matar shi ta kai shekara 102, amma ya roƙi Allah ya ba shi ɗa? A suratul Baqara ta Ali Imran ta gaya mana cewa Annabi Zakariya shine ya raini ita Maryam, mahaifiyar Annabi Isa alaihi salam. Tunda aka haife ta, aka yi ƙuri'a cikin almajiran ɗaliban mahaifinta Imrana, waye zai riƙe ta, har sai da aka yi ƙuri'a sannan shi ya ci. Iz yulquna aqlamahum ayyuhum yakfulu Maryam, sai ya ci ƙuri'a, aka ban mai ya raine ta. To sai ya aje ta a mihrabin masallaci. Ma'anar mihrabin masallaci kamar su mi'an nan doguwa, to a cikinta a ce akwai matakala, akwai ɗaki can na zama. Can ya aje ta yana kula da ita, shi ke bata komai da komai, yana kai mata. A to nan sai ya je kai mata abin da take buƙata, sai ya tadda ita da wasu kayan marmari ko wani abinci irin wanda in yanzu bazara ne, to wannan abin ba a samun shi fa sai tsallolin damuna. Ya aka yi ta samai in tsallolin damuna ne, hey, tadda ita tana cin wani abu wanda ba a samun shi sai rani ko lokacin ɗaya ɗari. Yace ya Maryamu, anna laki haza? Maryamu, wai ina kika samu wannan abun? Ba mai zuwa gurin ki sai ni, kuma in tadda kina cin abin da ba ni na kawo miki ba, wanda ma in nemo shi za a yi ba za a samu yanzu ba. Anna laki haza? Qalat huwa min indillah, sai daga Allah. To Annabi Zakariya alaihi salam aka ce daga nan ya ga, to kai, Allah da iko yake. Wato Allah na iya kawo abu ko ba lokacin shi ba, a same shi a inda ba a tsammani. Daga nan ya kwaɗaitu. Hunalika hunalika da Zakariya rabbahu qala rabbi rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyiba innaka sami'ud du'a. Anan ne Zakariya sai ya roki Ubangiji, ya ce to ni ma da duk da na tsufa ina son Allah ka bani ɗa, saboda ya ga waɗanda za yake ganin in ya tafi za su gaje shi akwai matsala, kamar yadda aya za ta faɗi nan gaba. Innaka sami'ud du'a. To shikenan, shine dalilin da yasa ya roki Allah ya bashi, tunda ya ga dama ya sani, amma wani abu in ya faru ya ƙara Tabbatarwa, ka ƙara sakankancewa da cewa abun nan dai lallai haka ne, ba kai ma bari ka saki jiki, ƙara sakin jiki. To izna da rabbahu nida'an khafiya, wace irin addu'a ya ma Ubangiji? Kala, sai ya ce: rabbi, ya Ubangiji, inni wa hanal azmu minni, ya Ubangiji, ni kashina yayi rauni, na tsuha, washta ala ra'asu shayban, kaina ya ruru, kaina ya ruru, shayban, amma da hurhura, ba da wuta ba. Kaina ya kama da hurhura, bal ko ina hurhura ce. Ishta'ala kamar kace wuta ta kama. Eh to, amma nan ba wutar ta kama ba. Ishta'ala ra'asu, kai ya kama balbal, amma shayban, ba da wuta ba, da hurhura. Walam akun bi du'aika rabbi shaqiya, ya ce ya Ubangiji, kuma ni ban zamo mara rabo ba da kiranka. Duk sanda na kira ka kana ansawa, duk sanda na roƙe ka kana biya min buƙata. Ya Ubangiji, wannan ma ina son ka biya min ita. Eh, walam akun bi du'aika rabbi shaqiya. Yace abin da yasa nake roƙonka ya Ubangiji, wa inni khiftul mawaliya min wara'i, ni ina jin tsoron mawaliya, makusanta na ɗin nan, min wara'i, a bayana. Ya saba da ganin al'adan Banu Isra'il, an wani mutumin kirki ya tahi, waɗanda su gaje shi sai su kama ɓanna, su lalata addini. To shi kuma ya kalli duk makusantan nashi an ɗauko wannan layin, in aka ce ba shi, lallai abun ba zai zama mai kyau ba. Wanda suke makusantan shi, wanda in baya nan su za su jibinci al'amarin. Shine ya ce inni khiftul mawaliya min wara, ina jin tsoron majibinta na, makusanta ɗan nan bayana, gashi ni ban da ɗa, wa kana timra'ati aqiran, ga matata bata taɓa haihuwa ba shekara kusan 100, ni kuma gashi na tsufa, wa qad balagtu min al-kibri utiya, ni kuma gashi na kai wata matuƙa mai nisa, min al-kibri, wajen tsufa, na kai matuƙar tsufa, mata fa habli min ladunka waliya. Eh.
Na'am.
A ai ba mu kai can ba. Eh, wa inni khiftu mawaliya min wara'i wa kana timra'ati aqiran fa habli min ladunka waliya. Haka ne, ka gani, ya ce fa habli min ladunka, ga matata ta tsufa ya Ubangiji, bata taɓa haihuwa ba, fa habli min ladunka waliyan, ya Allah ka bani wani majibinci, ma'ana wani ɗa kenan na ciki na, min ladunka, da wajenka ya Ubangiji, wanda in ka bani shi kuma yadda nake so kai mun, yarithuni wa yarithu min ali Yaquba, ya gaje ni cikin ayyukan da nake yi, kuma ya gaji abin da ya shahi gidan Annabi Yaquba, wato ya gaje ni, ya gaji annabta da tafiyar da al'amuran addini baki ɗaya. Kuma waj'alhu rabbi radiya, ya Ubangiji ka sanya shi ya zama yardajje a wajenka, ya zama naka ne, mai aikinka, yardajje a wajenka ya Ubangiji, saboda yadda in ban nan zai ci gaba da gudanar da addini kamar yadda na taho da shi, ba za a samu feluwa kamar yadda aka saba samu cikin Banu Isra'ila ba. Inni khiftul mawali min wara'i wa kanat imra'ati aqiran fa hab li min, ashe wa qad balagatu na can gaba ko, fa hab li min ladunka waliya yarithuni wa yarithu min ali Yaquba waj'alhu rabbi radiya. Ya Allah ka sanya shi ya zama yardajje a wajenka ya Ubangiji. Na'am, addu'an da yake nan Annabi Zakariya, Allah ya bashi ɗa wanda zai gaje shi ya tafiyar da al'amuran addini, saboda ya ga waɗanda za su gaje shi ‘'ya'yan yayi, ‘ya'yan ammomin shi da sauran waɗanda ke tattare da shi. To yana jin tsoron yadda aka saba cikin Banu Isra'ila da wani mutumin kirki ya tahi sai abubuwa su lalace. To shi yana jin tsoron haka, shi yasa ya ce roƙi Allah ya bashi wanda zai tafiyar da abin irin yadda ya kamata. Na'am.
يا زكريا إنا نبشرك بغلام اسمه يحيى لم نجعل له من قبل سميا.
Allahu akbar. To kaji masu duka Allah subhanahu wa ta'ala, sai aka take an amsa, amma an gama. Allah ce ya Zakariya, kai Zakariya bawan, inna nubashiruka bi gulami, mu ne maka bishara da ɗa namiji zaka haifa, ismuhu Yahaya, sunan shi ma Yahaya. Eh, sunan shi Yahaya.
Kuma wannan sunan lam naj'al lahu min qablu samiyan, ba mu taɓa sa mai takwara ba kafin shi, bai da takwara kafin shi, sai dai bayan shi a samu wani Yahaya, amma kafin shi a duniya ba a taɓa samu wani Yahaya ba. Allah ne ya sa mai Yahayan da kanshi. Lam naj'al lahu min qablu samiyan, ba mu taɓa sa mai wani takwara mai suna irin nashi ba kafin shi. Shine na Yahaya na farko. Yahaya ma'ana zai yana rayawa, ya rayar da mahaifiyar shi, ya rayar da bayan iyayen shi, ya rayar da addinin Allah, ya rayar da al'amura na alkhairi, na ci gaba. Allah ya ce, to in ba Allah ba ke wannan, an amsa an baka kafin dan ya zo ma ga sunan shi. Ismuhu Yahya lam naj'al lahu min qablu samiyya. Na'am.
قال رب أنى يكون لي غلام وكانت امرأتي عاقرا وقد بلغت من الكبر عتيا.
Allahu akbar. To da aka gaya mai haka sai kuma ya shiga mamaki. Ƙala sai ce, rabbi, ya Ubangiji, anna yakunu li gulamun, to ta wani waje, ta yaya ne ɗa zai kasance gare ni namiji, ta yaya? Anna yakunu li gulamun wa kana turati akiran, ga matata ta zama bakarara, bata taɓa haihuwa ba, kuma ta tsufa yanzu. Ni kuma uban gayya wa qad balagtu min al-kibri utiya ko itiya, ni kuma na kai wata matuƙa mai nisa ta tsufa, ta yaya ne zan samu ɗan? Yana so ya ji yaya abin zai faru, shi ne zai haihun ko kuma wata matar za a bashi, ko ya za a yi dai? Wa qad balagtu min al-kibri itiya. Sai Allah ya ce mai me?
قال كذلك قال ربك هو علي هين وقد خلقتك من قبل ولم تك شيئا.
Allahu akbar. Qala Allah subhanahu wa ta'ala sai ce mai, kazalika qala rabbuka, haka nan Ubangijinka ya faɗa, yadda kake nan a hakan zai baka ɗan, kai da matar taka. Huwa alayya hayyun, Ubangijinka ya ce huwa alayya hayyun, abu ne mai sauƙi guri na, tsohuwa a maida ta ta yarinya, a ta da mahaifarta ta zama irin ta yarinyar mace, kai kuma a maida kai mai ƙarhi da nishaɗi irin na matashi. Abu ne mai sauƙi, huwa alayya hayyun, abu ne mai sauƙi a wajena, in ji Allah. Kazalika qala rabbuka huwa alayya, yadda haka Ubangijinka ya ce zai yi, a hakan zai baka ɗan. Kuma Allah ya ce abu ne mai sauƙi a wajen shi. Ka tuna ma qad khalaqatuka min qablu, ai na halice ni, na halice ka tuntuni, tun ma baka fa na halice ka, na samar da kai kamar yadda na samar da komai da kowa. Walam taku shay'an, tun baka zama komai ba, baka, na kirkire ka, na samar da kai. To balle wannan, in ma da aikin ɗan adam ne, a ce kamar kanikanci, a tada tsohuwa ta zama yarinya, a tada tsoho ya zama matashi, a maida musu abubuwan da ya kamata a maida musu su haihu, al'amari mai sauƙi wajen Allah. Duk da yake shi Allah aikin shi guda ɗaya ne, ba yasirun ba aisar wajen Allah, ba mai sauƙi ba mafi sauƙi a wajen Allah, ba mai wahala ba mafi wahala a wajen Allah. Shi aikin Allah duk ɗaya ne. Mu aikinmu ne muke da akwai wanda za ka yi cikin sauƙi, akwai wanda za ka iya amma sai ka yi shi cikin wahala. Akwai wanda yake yana da wahala kaɗan, akwai wanda yana da wahala da yawa. Ƙudurar mu kenan wadda take fararren ƙudura, gajiyayya, mai ƙididdiguwa, wadda akwai abin da ba ta iya. Ƙudurar mu kenan. Shi ko Allah sifar shi ba ta'addudi a cikinta, kowace sifa guda ɗaya ce. Ƙudurar Allah ɗaya ce, yadda ta halicci sauro haka ta halicci duniya da lahirar nan baki ɗaya. Ina fata an fahimta. Kai ƙudurar Allah ya baka ƙudura fararra, gajiyayya, wanda ba komai take iyawa ba. Abubuwan da take iyawa ma hawa hawa ne. Idan da zan ce miƙo min alƙur'anin nan na hannunka, da hannu ɗaya ma sai ka miƙo min, kana iyawa, kana da ƙudurar ka miƙo min wannan ƙur'anin cikin sauƙi. Amma idan da buhun siminti ne nan gaban ka, na ce da Allah ɗauko min buhun simintin nan kawo min shi nan, yaya? Sai ka tattara hannun riga, kana iya, amma ba irin ƙudurar ka ta miƙo min alƙur'ani ba. Sai ka tattara hannu, ka zage damtse, ka yi sannan ka kawo shi nan gurin. To kaga, to Allah shi ba haka ba ne, ba za a ce Allah zai yi wani abu cikin sauƙi amma wani abu sai ya Wahala ba. A'a, ba haka kudura Allah take ba. Kun ne kawai fa yakun, subhanahu wata'ala. Wa qad khalaqtuka min qablu wa lam taku shay'a. Na halice ka ai tuntuni, ni na halice ka kuma tun ba kai baka zama komai ba, na kage ka na samar da kai. To balle yanzu in sa kai da matarka ku haihu, ba wani abu ba ne, hakan za a yi na.
قال رب اجعل لي آية. قال آيتك ألا تكلم الناس ثلاث ليال سويا.
Allahu akbar. Sai ce qala rabbi ij'al li aya. Sai ce to ya Ubangiji, ka sanya mun alama wadda da matata ta ɗauki ciki zan gane cewa ta ɗauki cikin. A nuna mun wata alama ya Ubangiji da zan gane. Sai Allah subhanahu wataala ya ce za a sa maka ayatuka, alamar ka ta cewa matarka ta ɗauki cikin ɗan nan da muka baka sunan shi Yahaya, Allah tukalliman nasa, ka ji baka iya magana da mutane. Salasa layalin, har dare guda uku, sawiyan madaidaita, dare uku daidai, kwana uku zaka ji baka jin baka, in dai magana zaka yi baka iya magana da kowa, sai dai in ambaton Allah zaka yi, zaka bakinka zai buɗe kai ta ambaton Allah, amma in dai magana zaka yi da wani to bakinka ba zai yi ba. To in ka ji wannan, to matarka ta ɗauki. Nan Allah ya ce salasa layalin sawiya, can kuma cikin suratul Ali Imrana sai ya ce ayatuka Allah tukallima nasa salasata ayyamin illa ramsa. Nan kuma wuni uku baka iya magana da mutane sai dai kai nuni. To kaga can an ce salasata ayyamin, wuni uku, nan kuma an ce salasa layalin. Kaga kenan ashe wuni uku ne da dare uku cikakku kenan ko? Sai yasa aka ce salasa layalin sawiyyan madaidaita, wato da wuni da kwana uku, awa 20, awa 24, huɗu so uku ko awa 72 ba ka iya magana. In dai magana za ka yi, ba za ka iya magana da kowa ba, sai dai in ambaton Allah za ka yi, to bakinka zai buɗe kai magana. To haka al'amarin ya kasance. Daga lokacin ranar da ya ji haka, ya tabbatar matar shi ta samu cikin nan ɗa da Allah ya ba shi labari. Na.
فخرج على قومه من المحراب فأوحى إليهم أن سبحوا بكرة وعشيا.
Allahu akbar. To shikenan, ana nan ana nan, bayan kwanaki fa kharaja ala qaumi min al-mihrab, sai ya fito wajen mutanen shi min al-mihrab, daga gurin zaman shi na cikin masallaci, ya fito wajen jama'a shi zai musu magana, sai magana ta ƙiyiwa. To ya san yau abun nema ya samu kenan. Shikenan, fa auha ilaihim, kawai sai ya ma mutanen shi nuni, an sabbihu bukuratan wa ashiya, kawai yau ba magana, ku yi ta tasbihi, ku yi ta ambatan Allah sahiya da marece, ku yi ta ambatan Allah sahiya da marece. Can kuma Ali Imran aka ce salatar ayyam illa ramza wa dhkur rabbaka kaseeran wa sabbih bil ashi wal ibka. Da kaga haka, ka ta ambatan Ubangijinka da yawa, kai ta tasbihi sahiya da marece. Can Allah ne ya ce mai yayi, shi kuma nan ya hito yi lokacin da ya ji maganar ta kasa, shi ma ya ma mutanen shi ishara an sabbihu bukuratan wa ashiya, ku ta tasbihi, ku ta ambatan Allah sahiya da marece. To ashe idan shugaba ya zama na Allah, kuma yana kira zuwa ga Allah, yana ɗora mutane zuwa ga hanyar Allah, yana daga cikin muhimman al'amuran da zai koya ma mutanen shi, ku riƙa ambatan Allah da sahe, ku riƙa ambatan Allah da yamma. Ma'anar da yamma bayan la'asar abin da ya kai har faɗuwar rana. Ma'anar da sahe tun daga sallar asuba har zuwa hantsi ya ɗaga. Ashe duk wanda ya kira ka ya ce ka zo kai ta ambatan Allah da sahe, ga ka ce ka ambaci Allah kaza kaza, da yamma ma ka zo ka ambaci Allah kaza kaza, to bai ɗora ka kan mummunan hanya ba, ya ɗora ka kan hanyar annabawa, kan hanyar Allah da ya umarci annabawa su yi, annabawa kuma suke horon mutanen su su yi. Can a suratul Ali Imran Allah ya ce Allah tukallimuna salasata ayyamin illa ramza wa dhkur rabbaka kaseeran wa sabbih bil ashi wal ibka. Umarni Allah ya bashi, nan kuma shi ya anshi umarnin Allah, shi nan kuma shi ke umartan mutanen shi, fa'auha ilayhim an sabbihu bukuratan wa ashiya.
Saboda haka wanda duk ya ce zo ga wani abu ka riƙa ambaton Allah da safe da yamma, wallahi bai cuce ka ba. Allah ya sa mu dace. Na'am. Ya
يا يحيى خذ الكتاب بقوة وآتيناه الحكم صبيا.
To, masu abu suke da abu. Wato nan an tsallake maganar an haife shi ya aka ya aka, a'a, yanzu har an haife kawai har Allah ya kama mai magana, an kyala uban, yanzu an dawo da ɗan ake magana. Har an yi an gama. Yanzu ba Zakariya ne wake roƙi Allah a bashi ɗa ba, aka ce an bashi Haya. To yanzu an bashi ɗan, har daga maganar ya gane matar shi ta ɗau ciki shi kenan an wuce nan. Yanzu har ma an samu Yahayan, har ma Allah na magana da shi. Allah ya ce ya Yahaya khuzul kitaba bi quwwa. Ya Yahaya, kai Yahaya, khuzul kitaba bi quwwa. Riƙi littafin nan da muka baka da ƙarfi, ka riƙi littafi da ƙarfi. Wane littafi ne? Littafin At-Taura. Saboda sannan Injila ba ta zo ba. Annabawan Banu Isra'ila da yawa wanda da Attaura suka yi aiki da manzanni, saboda ai ba kowane manzo ake ba littafi ba. Da yawa manzo, wani manzo zai zo ya aiki da littafin wani manzo, wani annabi zai zo ya aiki da littafin wani annabi. Sai lokacin da Allah ya ba wani manzon kuma littafi, sai kuma a ci gaba da aiki da shi. To da Allah ya ce ya Yahaya khudhul kitaba bi quwwa, ya Yahaya karɓi wannan, ka riƙi littafin nan da ƙarfi, ƙarfin da Allah ya baka nan ka riƙe shi da ƙarfi. To Attaura ne. Wa Allah ya ce wa atainahu hukuma sabiyan, mun ba shi hukunci tun yana ɗan ƙaramin yaro, tun yana ɗan shekara 3 Allah ya tabbatar mai shi annabi ne. Duk malamai, wasu malaman tafsiri na cewa an ba shi hukunci, wato sanin hukunci da sauran abubuwa, amma dai annabta sai da ya girma, amma dai wannan maganganu ne. Wa atainahu hukuma sabiya, Annabi Isa nan gaba ya ce wa ja'alani nabiyyan ko. Saboda haka Allah ya ba da annabta tun yaro na shekara 3 al'amari ne na Allah. Tun kan a haifai ga abin da Allah subhanahu wataala ya ce. To saboda haka ce ya Yahaya khudhul kitaba bi quwwa, Allah ya ce wa atainahu hukuma sabiya, mun ba shi annabta tun yana ɗan ƙaramin yaro shekara 3. Saboda haka shi wasan yara da duk wani abu bai yi ba, kawai ya taso a annabin Allah ne. An ce da yawa yara wanda suke kai ɗaya in sun taho, zo mu je mai wasa, ya ce kai ba dan wasa aka halicce ni ba, ba dan wasa aka halicce ni ba. To a yaro ne amma ba yaro ba, yaro ne a shekaru amma ba yaro ba ne. Wanda annabi ai ya wuce maganar yarinta kuma, sai dai a shekarun ne na yaro, amma ai ɗabi'ar da ayyukan ba na yara ba ne. Eh, yara in sun ce kai ba dan wasa aka halicce ni ba, ba ni wasa ne. To hikimar Allah kenan. Ya Yahaya khudhul kitab bi quwwa wa atina hukma sabiya. To kaga hikimar Allah, yadda Allah ke girmama manzon Allah, yake mutunta shi fiye da kowane manzo. Duk inda Allah zai maganar wani, duk Allah in Allah zai maganar wani annabi, sai ko ya ce bawan mu, sai ya faɗi sunan shi. In ka ji kawai a cikin Alkur'ani Allah ya ce mun yi ma bawan mu kaza ko bawan Allah kaza, bai a faɗi sunan kowa ba, to Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kai ka ce dai kamar Allah na kunya faɗin sunan annabi karara ne. Kaga nan sai ya ce zikiru rahabati rabbika abdahu
Zakariya.
Wannan ambatan rahamar da Ubangijinka ya ma bawan shi ne, bawan shi Zakariya. Nan sai ka ce ya Yahaya khudhul kitaba, duk zaka ji sunan annaba Allah na ta faɗi. Amma an ka ce cewa in kuntum fi raibin ma nazzalna ala abdina, to ba a faɗi sunan kowa ba, to Annabi Muhammad. Subhanallazi asra bi abdihi, ba a ce kowa ba, to abdu zalla na Allah Annabi Muhammad ne. Eh, wa annahu lamma qama Abdullahi yad'u kadu yakunu alai libada, Abdullahi annabi. Amma in aka Allah ya ce bawan mu ko bawa na ko bawan Allah, in ba Annabi Muhammadu ba ne sai ya ce bawa na wani, bawa na wani, ko bawan Allah wani. Amma in Annabi Muhammadu ya ce bawan mu kawai, ko bawan Allah kawai, ko bawan Allah yayi kaza da bawan shi. To saboda haka shine al-abdul Abdullahi al-haqiqi.
Allah ka samu zama bayan Allah da gaskiya. Wa hananan min ladunna wa zakatan.
وحنانا من لدنا وزكاة وكان تقيا.
Sannan shi Annabi Yahaya alaihi salam, Allah subhanahu wataala ce wa hanan, bayan mun bashi annabta tana ƙarami, wa hananan min ladunna, kuma mun bashi jin kai da tausayin bayan Allah daga wajen mu. Mutum ne mai tausayi, mai jin kan bayan Allah. Allah yana son mutum mai tausan bayan Allah, mai jin kan bayan Allah, mai taimakon bayan Allah. Wa zakatan, kuma shi mai tsarkaka ne akan kanshi. Wa kana taqiyyan, kuma ya zama mai tsoron Allah ne, mai tsoron Allah ne. Allah da kanshi ya yabai cewa wa kana taqiyyan, mai tsoron Allah ne, yana kiyaye dokokin Allah, baya keta su. Annabi dama duk annabin Allah bai keta doka Allah, to balle kuma Allah ya ƙara mai jinjina. Wa kana taqiya wa barra.
وبرا بوالديه ولم يكن جبارا عصيا.
Sannan kuma wa barran biwalidai, shi Yahaya ɗin nan da aka ba Annabi Zakariya, barran biwalidai, mai kyautatawa ne, mai mutuntawa ne, mai biyayya ne ga iyayen shi, mahaifiyar shi da mahaifin shi. Kamar yadda ya nema a bashi ɗa na ƙwarai wanda zai gaje shi, to haka Allah ya bashi, ya bashi annabi mai tsoron Allah, mai kiyaye dokokin Allah, kuma mai tsananin biyayya ga iyayen shi. Walam yakun jabbaran asiya, bai zamo jabbaran mai girman kai kangararre ba, asiyan mai saba ma Allah ba, haka ya yake ba. Barran ne biwalidai, taqiyan ne. Na'am.
وسلام عليه يوم ولد ويوم يموت ويوم يبعث حيا.
Allahu akbar. Wa salamun alaihi, kuma amincin Allah da zaman lafiya da kwanciyar hankali da amana sun tabbata gare shi. Yawma wulida, ranar da aka haife shi, duk wani abu da ake jin tsoro ya samu ya jaririn da aka haifa ba zai samu ba, cikin aminci yake da kwanciyar hankali da amana. Wa yawma ya mutu, da ranar da zai mutu, duk wani abu da ake jin tsoro ranar mutuwa ya mai tada hankali baya tare da shi. Ranar mutuwar shi ma amintacce ne, cikin aminci yake da jin daɗi da kwanciyar hankali. Hakanan kuma wa yawma yub'athu hayyan, da ranar kuma za a tashe shi yana raye ranar kiyama, zai tashi ranar kiyama yana aminta, yana cikin amincin Allah da kwanciyar hankali da natsuwa. Ba zai tashi ranar kiyama cikin firgici ko wani tashin hankali ba. Duk tashin hankalin ranar kiyama zai tashi cikin aminci ne. To me yahi wannan? Wa salamun alaihi yawma wulida wa yawma yamutu wa yawma yub'asu hayya. To kaga dan da ya nema an bashi, ina jin ya ma wuce irin wanda yake so. Eh, an bashi ya wuce ma irin wanda yake son a bashi. To Allah subhanahu wataala, Zakariya kenan. Na'am.
واذكر في الكتاب مريم إذ انتبذت من أهلها مكانا شرقيا.
To ga kissar Sayyidatuna Maryam alaiha salam, yadda ta samu cikin Annabi Isa alaihi salam, ta haife shi, wanda ko da mutum ko Kirista da zai haƙuri ya biyo mu a hankali, zai ji bai da bambanci da abin da yake karanta a Bible na haihuwar Annabi Isa alaihi salam, kuma zai jawo hankalin shi ya ji cewa dai kai Alƙur'anin nan gaskiya ne, da zai yiwu ma ya zo mu tafi tare da shi, zai yi kyau. Saboda bayan Allah da yawa Kiristoci wanda Allah suka nufa ba duniya ba, in sun ji abin da Alƙur'ani ke faɗi sallamawa suke yi, su daina jayayya da littafin Allah Alƙur'ani. Ba tun yanzu ba, sarkin Habasha Najashi, zamanin Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, da manzo Allah ya tura sahabban shi hijira zuwa Habasha, sannan kuma kafiran Makka suka tura wakilai kan cewa kai ya karɓi waɗannan sahabban manzon Allah, ya koro su. ‘Yan gudun laihi suka yi musu suka gudo, aka aika mai da kyaututtuka irin na sarakai don kai ya karɓe su. To tura ta kai bango, Ya ce ba zai sallame su ba, zai kore su ba sai ya ji ta bakinsu. Sai tambaye su cewa menene ya haɗa ku da mutanen ku? Suka ce a muna zaune, mu muna na mutanen jahiliya, muna cin mushe, muna bauta ma duwatsu da itatuwa, muna yanke zumunta, muna kaza, muna kaza. Allah ya aiko annabi, ya zo ya ce mana mu sadar da zumunta, mu daina bautar itatuwa da abubuwa. Suka yi bayanin da yadda musulunci yake. Ce abin mamaki, annabin Allah. Da suka yi kamar zai da suka ce ai suna ma faɗin wani abu ga Annabi Isa da Maryam, sun ce wai bawan Allah ne. Sun ɗauka shi Najashi yana cewa Annabi Isa Allah ne ko ɗan Allah ne. Suna cin mutuncin Annabi Isa, suna kaza kaza. Sai ya ce me kuke faɗi game da Annabi Isa? Ya ce to akwai yadda manzon mu ke faɗi, in ka yi izini mu karanta. Ya ce karanta mu ji. Sai ka mu karanta wannan aya ta farko da za mu karanta har zuwa ƙarshe, aya 17. واذكر في كتاب مريم إذ انتبذت من أهلها مكانا شرقيا فاتخذت من دونهم حجابا فأرسلنا إليها روحنا فتمثل لها بشرا سويا har zuwa wassalamu alaihi yawma wulida wa yawma yamutu wa yawma yub'athu hayya zalika Isa ibn Maryam. Kafin Ja'far bin Abi Talib ya kai can, Najashi idan shi ya cika da kwalla, saboda ya ci abun kaman Bible ake karanta mai na gaskiya ma, Bible din ba na kama kama ba. Da aka gama ya ce to ai wannan abun da ka karanta bai da bambanci da Annabi Isa, abin da Annabi Isa ya zo, ko kaman tsinken nan ya ɗau ɗan gashi ce, ko kaman wannan tsinken ko wannan gashin, ba bambanci tsakanin wannan da abin da Annabi Isa ya zo da shi. Ƙarshe ya ce kai wallahi ku tayi waɗannan mutanen ko duwatsun zinare za ku kawo min ba zan ba ku su ba, ku je ku rayuwarku a ƙasata, ba abin da zai shaye ku har sai annabi ku ya ce ku koma. To ƙarshe ana tahiya da na shi ma Najashin shi ya musulunta da jama'a shi. Ka gani, Najashi ya musulunta tun lokacin manzon Allah, amma kuma bai ga manzon Allah ba. Ya musulunta hannun sahabban manzon Allah da shi da mutanen shi. To kuma ana nan ana nan har sahabban manzon Allah suka koma. Ana nan wata rana ya rasu a Madina. Manzon Allah ya ce to yau dan uwanku Najashi yayi wafati, ku zo mu hita filin idi a jasahu mai sallah. Daga nan aka samu salatul ga'ib. To kan ji kiristoci na gaskiya in suka ji wannan abin da Alkur'ani ke faɗi game da Sayyidina Maryam da Isa na hakikanin tantakare gaskiya, duk wani karatu za a yi muku a jawo nan a jawo nan a ce dan Allah ne ko na ukun Allah ne, duk ƙarya ne. Gaskiyan magana ita ce wannan abin da Alkur'ani ya faɗi, kuma Bible na gaskiya shine abin da ya faɗi. Allah ya tabbata ya ƙara mana imani, kuma Allah ya sa a gane baki ɗaya. To kaji Najashi abin da ya faru gare shi kenan. Ya musulunta, har ma matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ina jin Ummu Habiba ce, lokacin tana can tare da mai gidanta a wajen hijira, da mai gidan ya rasu, saboda Annabi ya ɗaya mata kewa, ya ce to ya aika mana Najashi, ya ce to Annabi ya aure ta, a ɗaura mai aure da ita. A Habashan aka ɗaura mai aure da ita. Najashi shi ya yi hidimar ɗaurin auren matar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Ummu Habiba. Sannan bayan an gama komai aka haɗo ta da wakilai suka kawo mata Madina wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda to don haka Kirista na gaskiya idan ya ji Alƙur'ani to ko bai sallama ba jikin shi yayi sanyi. Muna fata yan uwan zaman mu Kiristoci za su riƙa sauraron irin abin da Alƙur'ani ke cewa, kada su tsaya kan abin da ake gaya musu a guraren da ake musu bayanai, tsuntsuntowa ake ana gaya musu, zo su ji gaskiyar magana yadda take. Wasu fil kitabi Maryam, Allah subhanahu wataala ce ya Rasulullah ka ambaci labarin Maryam a cikin wannan littafi na Alqur'ani. Maryam, Allah na ambatan Maryam, Maryam ba wata mata ce da Allah ya ambaci sunanta Alqur'ani sai Maryam. Eh, ta ce ko imra'atu ko zawjatu kaza ko, amma dai mace dai a ce wance, sai Maryam kaɗai. An ambace su 30 cikin Alqur'ani. Kamar yadda Zaidu ne sahabin manzo Allah, ba wani mutum wanda sunan shi ya fito cikin Alqur'ani Cikin sabon manzo Allah in ba Zaidu ba. To ita ko Maryam duk cikin ko matan manzo Allah ko matan wani annabi, sai dai a ce matan annabi kaza, imra'atu Nuhi, imra'atu Lutin, ko zaujat azwajin nabi, kulli azwajika, amma ba a faɗi sunan kowa ba. Amma Maryam, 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 Maryam an ambaci da Alƙur'ani sau 30. To, wazkur fil kitabi Maryam, ka ambaci Maryam a cikin wannan littafi na Alƙur'ani. Izin tabazat min ahliha, lokacin da ta nisanta daga mutanenta, ta fita can ko bayan gari, makanan sharqiyyan, ta samu wani guri can daga gabas, ko dai gabacin gidan da take ko kuma gabacin masallacin Qudus, makanan sharqiyya. An ce tunda Zakariya ke rainanta, ke kula da ita, to ta ɗan girma, ta kai shekara 13. Yana aure da ‘yar uwan mahaifiyarta ne, shi yasa aka ya cancanta aka bashi rainanta. Saboda haka ta fara girma, ta kai matsayin za ta iya yin haila. To in ta zo hailan ta zo, sai ta bar masallaci ta koma gidan ‘yar uwan mahaifiyarta, gidan Zakariya ɗin kenan. An ce ta yi al'ada ɗaya, biyu kafin Allah ya bata cikin Annabi Isa alaihi salam. To ta gama al'adan ne, ta fita can ta ɗan yi wanke-wanke, ta tsaftace jikinta. To shine abin da ya faru ya faru. Izin tabazar min ahliha makanan sharqiyya fattakhazat.
فاتخذت من دونهم حجابا. فأرسلنا إليها روحنا فتمثل لها بشرا سويا.
Allahu Akbar. Da ta fita can gabas da gidan ko kuma gabas da masallacin Qudus, cewa haka shi yasa Kiristoci duk inda suke alƙiblar cocin su gabas, gabas suke sa ta. A gabas suke sa ko? Gabas suke sa alƙiblar cocin su duk inda suke sa, an ce makanan sharqiyya ɗin nan gabas suke sawa, kamar yadda su kuma Yahudawa su kuma yamma suke sawa. Duk inda suke ƙiblar gurin ibada su yamma suke sawa. To mu ko musulmi, mu ko su saboda wannan dalilan, mu ko musulmi mun bi umarnin Allah. Allah cewa fa wa haisu ma kuntum fa wallu wujuhakum shada ko fa wallu wujuhakum ƙarshe shadar al masjid al Haram. Ku juyar duk inda kuke, ku juyar da fuskar ku wajen masallacin Ka'aba. Saboda haka duk duniya in kana gabas da Ka'aba ka kallo yamma, in kana yamma ka kallo gabas, in kana kudu ka kallo arewa, in kana arewa ka kallo kudu. Ko haka in ka zo gindin Ka'aba kaga an kewaye ta ana sallah, ko an kewaye ta ana sallah, an yi mata irin ta yadda wani mutum ya faɗi ko eh haka ce inda za ake masalla ƙofar rago. Eh, wani ba Allah ne ya je ya ga sallah, ya ga an kewaye ɗakin Ka'aba, shi tafa yau mun zo inda ake masalla ƙofar rago, wato an tarbo ta ta ko'ina. To ba duk inda ake nan gurin ake kallo, a yi haƙuri. To makanin sharqiyya fattakhadha min dunihim hijaba, sai ta riƙe wani shamaki tsakaninta da mutane don ta tsaftace kanta, ta yi wanke-wanke, ta samu natsuwa, sannan ta dawo masallaci inda take. To a daidai gurin nan ta ƙaurace ita kaɗai tana wanke-wanken nan, fa arsalna ilaiha ruhana, sai muka aiko mata da mala'ikan mu Jibrilu, ya zo wajenta. Da ya zo fata matsala laha basharan sauyiya, sai ya misaltun mata da shi wani mutum ne mai cikakkiyar halitta, ba ya zo a mala'ika ba ne, ya zo mata a ɗan adam kyakkyawan balarabe mai cikakkiyar halitta ya zo wajenta. Ta keɓance ita kaɗai kawai ta ga mutum, abin zai bata tsoro, bata san me zai mata ba, sai ta ce me?
قالت إني أعوذ بالرحمن منك إن كنت تقيا.
Qala, sai ta ce inni a'udhu birrahman min, kai wannan bawan Allah, ni ina neman tsari da Allah ar-Rahman daga sharrinka. In kunta taqiya, in dai kai mai tsoron Allah ne, kar ka iso inda nake. Idan ta jawo hankalin shi ma ya tausaya mata, ba ta ce a'udhu billahi minka ba, ta ce a'udhu birrahman. Ya ta kira sunan Allah mai rahama ta dan ta ga jawo hankalin shi ya ji rahama ta zo mai zuciya. A'udhu birrahmani minka, ba ta ce a'udhu billahi minka ba. A'udhu birrahmani minka.
Ina neman tsari daga sharrinka da sunan Allah Ar-Rahman. In kunta taqiya, in dai kai mai tsoron Allah ne, kar ka zo kusa da ni. To sai ya ce me?
قال إنما أنا رسول ربك ليهب لك غلاما زكيا.
Ya ce a'a, yi haƙuri, ba cutar ki zan ba. Inna ma ana rasulu rabbiki, ni dan aiken ubangijinki ne, ni dan aiken ubangijinki ne. To ko Maryam ba annabiya ba ce, ga Jibril ya zo mala'ika gurinta ya ce Allah ne ya aiko shi. To ya aka bata zama annabiya ba? Eh, ashe Allah na turo mala'iku wajen bayin shi wanda ba annabawa ba, ko ba haka ba? Allah na aiko mala'iku wajen wasu bayin shi wanda ba annabawa ba saboda isar da wani sako. Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mana, zara rajulun akhan lahu fi qaryatin ukhra fa arsada Allahu ala madrajatihi malakan. Wani mutum ne, a saboda ana faɗin falalar ka ziyarci dan uwanka saboda Allah, wani mutum ya yi gari zai tafi wani gari ya ziyarci dan uwan shi, sai Allah ya aje wani mala'ika akan hanya. Da ya zo wucewa sai ya tambaye ce, bawan Allah, ina za ka? Sai a zan je nan garin ne in ziyarci wani ɗan uwana. A to kana da wata buƙata wajen shi ne da kake son in ka je ka samu? Har laka min ne masu tarku halai. Ya ce a ba wani abu da zan kai mai, kuma ba wani abu da zai bani, illa ni uhibbu lillah, ina son shi, soyayya ce muke yi ta Allah, ina ziyartar shi, shi ma wata ran ya zo ya ziyarce ni. Mala'ika ya ce to ni ɗan aiken Allah ne a wajenka, ina gaya maka Allah ya ce yadda kake son ɗan uwanka saboda Allah, to Allah ma yana son ka. Hadisi sahihi yana nan a Buhari da sauran littattafai. To ashe kaga cewa mala'ika ya zo wajen wani mutum ko ya gaya mai wani abu ko ya bashi wani abu, ba ya nuna wai wannan mutumin ya zama annabi ba ne. Wata falala ce ta Allah da ake nuna muhimmancin wasu abubuwa. To kaga mala'ika ya zo wajen sai ta mara ce inna ma ana rasulu rabbiki, ni dan aiken ubangijinki, na zo ne saboda me? Li ahaba laki gulaman, dan in baki ɗa namiji zakiyan kuma tsarkakakke. To ba tashin hankali, ta ce ni kuma yanzu ka ba ni abin samu ɗa. Ita ce
قالت أنى يكون لي غلام ولم يمسسني بشر ولم أك بغيا.
Ta ce ƙala, sai ta ce a anna ya kuni li gulam, ya za a yi ɗa ya kasance gare ni? Walam yamsasni bashar, ni wani ɗan adam bai taɓa shawata ba, namiji ɗan adam naji bai taɓa shafan jikina ba, ba aure ba, ba wata mu'amala ba, namiji bai taɓa shafan jikina ba, ya za in samu ɗa? Walam aku bagiya, kuma ni ba karuwa ba, ni ban yi aure ba, ni ba karuwa ba, ya za a yi kuma in samu ɗa, ta wace hanya? Na'am.
قال كذلك قال ربك هو علي هين ولنجعله آية للناس ورحمة منا وكان أمرا مقضيا.
Allahu akbar. Sai ya ce qala kadhalika qala rabbuki, ya ce yadda kika ji ɗin nan haka ubangijinki ya ce zai baki ɗa ba tare da kin yi auren ba, ba tare da wani namiji ya shafe ki ba, ba a ce kuma kin yi wani zina ba. Haka Allah ya ce huwa alayya hayyunun, abu ne mai sauƙi a waje na in baki ɗan ba tare da wani namijin ya shafe ki ba. Kuma za mu yi haka ne wani naj'alahu ayatan linnasi, dan mu sanya shi ya zama aya ga mutane wanda za su riƙa lura su gane cikar kudura Allah, cewa Allah komai yana iyawa. Wa rahmatan minna, kuma dan ya zama rahama daga gare mu a wajenki da sauran bayan Allah. Kuma wannan abu kana amran maqdiya, al'amari ne wanda ya zamo abun hukunta, Allah ya riga ya hukunta haka za a yi, kawai ki haƙuri, Allah zai baki da ba tare da wani namijin ya shafe ki ba. Shikenan. Suna magana kawai a mala'ika Jibril ya kama koje na rigarta ne kawai ya hura, shikenan ciki ya samu kawai, ciki ya samu. Sai magana haihuwa da ɗauko shi zuwa gida, wanda za mu ji gobe insha Allah. Eh, yanzu dai nan za mu kwana insha Allah saboda yanayin lokaci ɗin. Allah ya mana muwafaqa. To wannan shine tabbatattan gaskiyar kissar da annabi Allah subhanahu wataala ya ba da ta annabi Isa alaihi salam. Nahnu naqussu alayka ahsanal Qasas bima awhayna ilayka hadha alquran. Iyakan gaskiyar magana ke.
To Allah ya bata ciki, kuma za mu ji abin da ya gudana gaba har zuwa haihuwa Annabi Isa, har zuwa maganar da ya tun da aka haife shi ma ya fara magana. Allah ka kara mana imani, ka yi mana muwafaka alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka sa mu azumin Ramadan lafiya, mu gama lafiya. Alkhairan da kake ba bayan ka cikin wannan wata na Ramadan mai albarka, Allah ka ba mu. Duk gafarar da kake yi da yanci da lullubewa da rahama, Allah ka lulluɓe mu da ita. Allah ka azarta mu da dukkan alkhairanka na cikin wannan wata mai albarka da farman manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. To ina ganin nan za mu abu ba mai tambaya ko ba kawo ba, ba mu yin ta kuma ko alhamdulillah. To ai sai mu kwana ko akwai ta? Babu tambaya. To insha Allah yau mun buɗe karatu, ai buɗewa ne yau. Kuma insha Allah daga yau mun ci gaba kenan har mu kai inda Allah ya kai mu insha Allah. Allah ya mana muwafaka. Muna godiya da kuma dukkan al'umma da aka haɗu don girmama Alƙur'ani da jin maganar Allah. Ga mai girma Sarkin Maska yana tare da mu, da sauran manya-manyan malamai da limamin Jabiri, ga duk dattawa da alarammomi da limamai da 'yan uwa, duk ga nan muna tare. Allah ya ba mu albarkar watan Ramadan, ya karɓi ayyukanmu, ya gafarta zunubanmu a farkon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya gafarta ma Shehu Malam Abdulaziz Fari. Idan mun zo yanzu ake cewa malam ya cika addu'a, ke Fatiha da Salatul Fatihi ya yi mana addu'a ko kun ga ya koma ga Allah. Allah ya lulluɓe shi da rahama. Farin mal dattijo mai zama nan, Malam Abdulaziz Fari BCJ, to ya koma ga Allah. Allah ya sa yana gidan rahama, Allah ya lulluɓe shi da rahama. To Fatiha da Salatul Fatihin a yi ta kamar yadda yake cewa. Ga limamin Jabir, sai Malam Hussein sai ya mana addu'a. Maliki yawmiddin, iyyaka na'budu غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا وعلى آله حق قدره العظيم. Lima cika addu'a. Amin. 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 Alhamdulillah rabbil alamin. Alhamdulillah. Alhamdulillah.